'Ya'ya waɗanda suke yawan fitsarin dare, idan da har za a ɗebi shi wannan garin na shi rogo, idan har aka haɗa shi da garin gero ana ɗan kaɗa musu suna sha, to wannan fitsarin da suke da daddare za su samu sauƙin shi.
Ya kai ɗan uwa, idan yanzu ka fara shigowa wannan shafi namu, ka yi ƙoƙari ka yi mana subscribing, sannan ka danna maɓallin nan da ke nuna alamar ƙararrawa domin dacewa da dukkanin bidiyon da muka saka a cikin wannan shafi. Sannan 'yan uwa, kada ku yi kasala, ku yi ƙoƙari ku yi sharing wannan bidiyo domin sauran al'umma su amfana su kuma ƙaru da irin ɗimbin ilimi da alkhairin da ke cikin wannan karatu. Akaramakallahu, bismillah.
So wannan yana da fa'idodi masu yawa. To alhamdulillahi, kamar yadda kice, rogo wani nau'i ne daga cikin abubuwan da muke nomawa ko muke dasawa. Haƙiƙa yana daga cikin zara'iyatul usquliya min fasilatul qalqasiyya, aridatul awraq, kasiratul aghsan, tu'kalu asaqilaha ay daranatiha madabuka. Haƙiƙa watan rogo yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙarƙashin ƙasa wanda kuma suke ba da fa'ida bisa ga idan aka sarrafa su. Na farko dai, hata da ganyen rogo ba abin zubarwa ba ne, domin mutanen da suke fama da ciwon hanji, idan har aka kirɓa aka dafa, amma dafuwar sai an dage, suna shan ruwan, to za su samu waraka. Wasu ma mutane waɗanda suka nisa wajen iya girki sukan yi amfani da ganyen shi kansa rogo. Sannan kuma rogo yana daga cikin nau'in abubuwan da ake sarrafa su. Na farko, yanzu har an samu ci gaba, tun kakanni sukan yi waina ta rogo, kuma akan yi shi daban-daban, domin shi yana ɓangaren abubuwan da suke ƙarƙashin ƙasa, abin da ya shafi irin su makani da abin da ya shafi ainihin doya duka, sai dai rogo shi ya musu zarra daban, domin fa'idar da yake badawa ba 'yar kaɗan ba ce. An tabbatar da cewa inda ake yin rogo kuma har akan sarrafa shi a yi garinsa shine ƙasar Neja. Mutanen Neja suna noma rogo saboda Allah ya ba su watan daji mai kyau, wanda da dama abubuwan da akan yi amfani da su ga jikin ɗan adam, to za ka ga hatta da itace irin su mankani da abin da ya shafi watan man kaɗe, dukansu idan ka je Neja za ka same su ga sunan, saboda yanayin ƙasarsu mai ɗaukar ire-iren waɗannan abubuwan da ake dasawa ne a ƙarƙashin ƙasa. So rogo yana da fa'ida mai ɗimbin yawa, kamar yadda muka ce akan sarrafa shi a yi gari, wanda wannan garin shi ake kira garin kwaki, wanda kuma shi ne wasu sukan so su yi dahuwar da ake kiranta watan sakwara, ko kuma in ce sakwara wanda ake yi da garin rogo. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da akan yi su domin tunanin a ɗan samu watan sauƙin yunwa, shine kaɗai za ka ɗiba ka jiƙa shi da sauri, sannan kuma ka zuba masa gishiri da ainihin ƙuli, ko kuma ka jiƙa shi ka zuba masa gyaɗa tare da suga, ko kuma ka jiƙa shi ka sa ainihin suga tare da madara. So wannan duk yana ɗaya daga cikin ni'imar da Allah ya ba da kuma rufin asiri ga mutumin da bai da ƙarfi, domin rogo shine wanda zaka cika hannu ɗaya, sannan kuma a jiƙa shi mutane guda biyu su sha, sannan kuma su samu sauƙin yunwar da ke damunsu. So daga cikin abubuwan da ma yake yi na lokacin da aka jiƙa shi, hatta da mai fama da ciwon ulcer, idan da har za a niƙa garin rogo yana ƙoƙarin kaɗa shi da ruwa yana sha, to zai samu sauƙi. To sannan hatta da mutumin da yake yawan zawo, idan har aka jiƙa masa garin rogo ya sha, to zawon shi da sauri zai tsaya. So rogo yana da fa'ida ba ‘yar kaɗan ba. Sannan bisa ga hatta da mata waɗanda jininsu watan ya ƙi tsayawa, idan da har za a yi musu amfani da garin rogo kuma suna jiƙa shi da ruwan sanyi suna sha, shi ma al'adar tasu za ta tsaya kuma za ta daidaita. So rogo yana da fa'ida, hatta da yaran da suke da tamuwa, idan da har za a samu garin rogo ana ɗan jiƙa musu tare da madara ana basu, su ma za su samu kuzari kuma jikinsu zai yi watan kauri maimakon laushin da jikinsu ya yi.
So rogo yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka samu da daɗewa, wanda shi ne za a sai garinsa kaɗan, sannan kuma a tuƙa watan tuwo da shi, ya zamo ya ba da abin da ake buƙata. Yanzu ta kai da hatta ƙasashen da suka ci gaba sukan yi amfani da haɗa shi da alkama wajen yin biredi. Wannan ya nuna mahimmancin shi kansa wannan rogo. Sannan kuma kamar yadda muka ce, yana ɗaya daga cikin abin da ƙasashen waje sukan saya don su sarrafar da shi a yi robobi da shi, shi dai rogon. Sannan kuma akan yi hatta da taya wadda ake tuƙawa ta mota, an tabbatar da ana amfani da shi rogo wajen yin wannan watan haɗa taya. Shi yasa ma mafi yawa waɗanda suke amfani da faci sukan yi amfani da shi kansa rogo. Sannan an tabbatar da mutanen da suke amfani da wajen haɗa sitaci na wajen wanke kayayyaki ko kuma wajen goga kaya, ko kuma sukan yi amfani da shi kansa wannan garin rogo, akan dafa shi a yi sitaci da shi. So rogo yana ɗauke da fa'ida. Sannan kuma hatta da waɗanda suke da watan fama da rashin samun ƙarfi, idan har suka yi amfani da shi, yakan taimaka musu wajen daidaita musu ruwan jikinsu. To sannan kuma an tabbatar da kamar yadda muka ce can baya, mutumin da ke fama da ulcer, idan har da zai ɗebi garin rogo ya ɗan kaɗa ya sha, to zai samu gushewar wannan raɗaɗi da ke damunsa. Haka nan mutumin da ke fama da ciwon ƙirji, shi ma idan da zai yi amfani da shi garin rogo, to haƙiƙa zai samu sauƙi mai yawa. To sannan an tabbatar da cewa mutumin da ya rame, kamar yadda muka faɗi, yara irin waɗanda suke da tamuwa, to haka nan manya waɗanda suka samu rama, idan suna amfani da garin rogo, to za su samu sauƙin daidaituwar jikinsu. Sannan kuma haƙiƙa kamar yadda muka ce yana gyara ƙirji, kamar yadda mai rubutu ya rubuta ya ce wa yahijul ba'a wa yugazzi jayyida wa yuslihu sadar min al-kashunati was su'al. Mutumin da ƙirjinsa ya bushe sannan kuma yana yawan tari, idan har yana jiƙa garin rogo, saboda santsin da ke gare shi zai daidaita masa ƙirjinsa ya kuma cire masa abubuwan da suke damun shi na zafin jiki. Sannan kuma an tabbatar da cewa idan har aka dafa rogo, ma'ana wanda za ka ci kaɗan, to zai riƙe maka ciki, illa za ka ci gaba da shan ruwa, musamman lokacin da aka dafa rogon a haɗa shi da ƙuli ka ci shi, to zai taimaka maka ba don komai ba don tunanin rage maka da wannan yunwar. To sannan an tabbatar da mutumin da fata shi ta lallace, idan yana ma'amala da rogo, to zai daidaita masa watan lallacewar fatar jikinsa ta dalilin cin wannan rogon. Sannan kuma an tabbatar da fa'idodin da ke tare da shi kansa rogo. Mutumin da ya samu ƙuna, shi kansa da za a niƙe garin rogo ana barbaɗa shi, shi kansa ƙunar za ta daidaita. So wannan ya tabbatar da mahimmancin rogo. Na'am. Na'am, idan har garin aka busar da shi, to ana iya haɗa shi a barbaɗa shi a cikin rauni. Kuma idan har raunin ma yana da jini, to in ana so raunin ya saurin kamewa ko kuma jinin ya saurin ɗaukewa, to da za a haɗa shi garin rogon a haɗa shi da gawayi, kowane irin na kowane icce ne. Idan har aka niƙa suka yi laushi aka shafa shi akan wannan jinin, to jinin zai ɗauke. To ba ma jinin ba, duk yanda raunin yake da girmansa, in dai har ana sa shi, to zai iya kawo gudunmawa na saurin janyo watan tsoka wadda za ta rufe wannan raunin. So fa'idodinsa yana da yawa. To sannan hatta da mutumin da ke fama da ainihin ƙoda, idan har yana ɗan ƙoƙarin shan ruwan, zai rage masa raɗaɗi bisa ga ciwon da ke damun shi na ita ƙodar. To sannan kuma bayan haka mutumin da ke samun watan kamar yadda muka ce yawan fitsari ko kuma yawan kashi haka, to idan har ya ɗan samu garin nashi kawai ya jiƙa shi da ruwa yana ɗan sha, to zai rage masa wannan kashin da yake da kuma yawan fitsarin da yake, musamman a haɗa shi tare da zuma. So idan har ana buƙatar cewa a yi amfani da shi, kamar yadda kice busar da shi ake yi. Sannan mafi yawa waɗanda suka ƙware, idan kiga yadda suke masa bayan sun cire ruwan, to wannan ruwan shi kansa da ake cirewa.
Wato idan irin kasan wasu sukan niƙa shi In za a yi kaman wainan rogon, za a fitar da ruwa daban, sannan a fitar da wannan dai ake yin wainan rogon.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi ruwan shine mutum zai sha?
Wato ruwan Yana da fa'ida lokacin da aka matsa wannan ruwan, to duk mutumin da ke fama da zafin hanji da ko mutumin da yake fama da ainihin ƙullewar hanji, wannan ruwan idan da za a bashi ya sha, bi idinillahi za a samu sauƙi fiye da yadda ake tsammani.
Wato yana taimakawa.
Yana taimakawa. Sannan bayan haka wannan ruwan yakan sa mutumin da bai son cin abinci, to yakan ba shi dama ya dingi cin abinci. So ruwansa yana da fa'ida kamar yadda garinsa yake da fa'ida. Mafi yawa ma wannan ruwan da ake cirewa shine babban fa'idarsa wanda ake starch da shi.
Ake yin starch.
So yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke da fa'ida musamman ga shi ɗa namiji. Sannan kuma hatta da kamar yadda muka ce ‘ya'ya waɗanda suke yawan fitsarin dare, idan da har za a ɗebi shi wannan garin na shi rogo, idan har aka haɗa shi da garin gero ana ɗan kaɗa musu suna sha, to wannan fitsarin da suke da daddare za su samu sauƙin shi. So wannan yana da fa'idodi masu yawa, wanda kuma daga cikin abubuwan da su manazarta suka yi amfani da shi akan mahimmancin watan shi rogo, to yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake sarrafa shi kamar misali yadda ake sarrafa alkama. Domin in aka gaya miki abubuwan da ake da rogo, to dole ne ki tsaya ki yi mamaki bisa ga abubuwan da ake aiwatarwa da shi. Na farko dai shi abinci ne, bayan kuma abinci ne shi waraka ne. Sannan kuma duk yanda hanji ya lallace, irin a ce ainihin ruwan hanji da ke haɗe wanda suke zungurar da abinci, idan har sun matse, to akan samu matsala ga mutum ya zamo bai ƙiba duk abin da ya ci. To idan har mutum yana amfani da ruwan shi da rogo ɗin yana amfani da shi, to bi iznillahi zai samu daidaituwar hanjinsa. Sannan kuma duk abubuwan da zai ci za su iya tsayawa a cikin cikinsa kuma su ba da fa'idar da ake buƙata, domin yana ɗauke da abubuwan da ake buƙata na carbohydrate da kuma abin da ya shafi phosphorine da abin da ya shafi magnesium. So waɗannan abubuwan da zinc suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimaki hanji, sannan kuma su taimaka ma magudanar jini. So wannan shi zai tabbatar miki fa'idodin da ke cikin shi kansa rogo. Idan da har mutane za su karkata zuwa gare shi, to ba kaɗan abubuwa za su samu ba na fa'idodi. Sannan kuma shi yana ɗaya daga cikin abin da duk yanda ki ci shi, watan yawan a ma'amala da shi, ba daga cikin abubuwan da zai kawo miki illa. Illa abin da ake buƙata shi in son samu ne, wanda zai kwanta da daddare to ya ci shi kafin ya kwanta. Misali kin ga kamar ga doya ga kuma shi dankalin, ga rogo. To in son samu ne shi a fara cin rogon, daga baya sai a ci ita doya.
Doya.
Shi yana da wani sinadarin da yake daɗewa wanda kamar starch ne, wanda bai saurin yawa, bai saurin noƙiya.
Wanda baya saurin narkewa.
So saboda haka ana son duk wanda zai ci shi in son samu ne, ma'ana ya ci shi a lokacin da kafin ya kwanta, ya ɗebi lokaci yana aikace-aikace. Wata amfaninsa inda sun samu ne daga ranar har zuwa yamma, amma ba a son mutum ya ci shi sannan ya kwanta. So yana da wani matsala idan har aka ci shi aka kwanta, cikin zai baƙi-baƙi, hanjin za su nemi kuma su mirɗe. Amma inda da rana aka ci shi, to yana da abubuwan da ke riƙe hanjin, wanda kuma za ki ga ko da mutum ya daɗe bai ci abinci ba, to zai ci gaba da rayuwar shi. So yana da wannan fa'idar. Za ki ga manoma waɗanda suke noma, kamar masu noma shi, sukan haƙo shi ne da safe lokacin da za a yi aikin shi, kuma su ci shi ɗanye, su ini suna cikin aiki sai dai su yi ta shan ruwa. So yana da wannan fa'ida, domin yanda yake riƙe ciki doya ba ta riƙe ciki. Sannan kuma fa'idar da yake da ita ta ɗan bambanta da fa'idar da doya take da shi. So yana ɗauke da fa'idodi da dama, shi kuma babu ainihin illa mai yawa a tattare da cin shi rogo. Shi yasa za ki ga kashi uku ne ma shi kansa rogon. Akwai wanda za ki ji shi da kina ci kamar kina cin shuga, ma'ana kamar kina cin dankali. Akwai wanda shi kuma kina cin shi bai da ɗaci sannan kuma bai da zaƙi. To akwai kuma wanda ke da ɗaci a ciki. To dukkansu in kin lura, mafi yawa mai ɗacin to yana ɗaya daga cikin wanda ake bar ma dabba. Dabba da duk ga ta damu da cin shi, to tana neman lafiya ne a tattare da shi. So kuma an tabbatar da cewa dabbobi sukan so a hito da rogo fiye da yadda a hito da dankali. Sun yi ƙaunar rogo domin ba don kuma don tunanin rogo yana ɗauke da waraka a tattare da shi fiye da yadda kuma dankali yake ɗauke da wannan waraka. So rogo yana da fa'idodi wanda kuma ake sarrafa shi, sannan kuma bayan haka yana ɗaya daga cikin abinci wanda yake riƙe jiki Kuma yakan taimaka ma mutum idan ya shiga cikin wani yanayi, domin da yawa za ki ga wasu idan har akwai rogo suna iya kwanaki nawa a ƙauye suna cikin rogo, domin shi za su haƙo, shi za ki ci guda ɗaya wanda kuma za ki daɗe kina shan ruwa. So wannan shi zai tabbatar da fa'idodin da ke tattare da shi. Sannan kuma shi ne za a jiƙa a garin ya zama kuma fa'ida. Duk wani wanda ya yi karatu irin na boarding wanda ake aikawa, za ki ga rogo ake aika masa, kuma da shi zai ta abin nan, saboda shi ne mai sauƙin sarrafawa. Kawai za ki ɗebo ne ki zuba ruwa, kina zuba ruwan, in kina da ɗan gishiri ki sa, ko kuma ƙuli, idan ba ki da ɗaya daga ciki sai ki sa suga, in kuma akwai gata a ciki sai a sa gyaɗa, sannan kuma a ɗebi madara a sake haɗawa. So duk mutumin da ya san wannan haɗin, to sai ya ci gaba da ayyukansa. Kuma irin masu aiki mai daɗewa Na ƙarfi, to ana buƙatar su yawaita amfani da wannan ɗin domin zai taimaka musu.
Masu na ƙarfi.
To haka irin wanda bai samun cin abinci da wuri, idan har ya samu rogon aka haɗa mai, ko garin rogon ya haɗa da gyaɗa da madara, to za ki ga ya ini ya manta da ma halin da yake ciki. To hatta da koda masu ɗauka azumi wanda azumi yake ba su wahala, idan da za su iya lura, in aka samu shi kansa garin rogo, aka samu gyaɗa, aka zuba da madara aka kaɗa, to zai taimaka musu. Sannan kuma ga lafiya, domin abubuwan da za su rasa wanda zai saurin jawo musu yunwa irin shugan su yi ƙasa, to shi kuma zai taimaka mu wannan shugan. To sannan madarar kuma kin ga yadda take da ita, tana ɗauke da abubuwan da suke na tallafa ma jiki, protein wanda ke taimaka ma jiki. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da mutane masu hikima idan suka gane rogo, to za ki ga ba su barinsa, kullum suna mu'amala da shi. Wani gida za ki ga da yawa ga abincin da yawa, amma sai a aje garin rogo. Me hikimat? Kamar yadda matasa suke saurin su ɗauki indomi idan sun rasa abinci, don tunanin shine kaɗai lokaci ɗaya zaki dafa ki sauri ya sauka. To shi kuma rogo ya fi saurin, domin shi kawai ɗebowa za ki yi, ki wanke, ki ɗauraye, sannan kuma ki sake zuba ruwan. Kafin ki ɗauraye, wanda ki ɗauraye wannan daban, saboda watakila ko akwai datti kin ɗauraye. To wanda kuma za ki bari kafin ki zuba wani ruwa, za ki ga ya fara kumburwa. To a lokacin kina zubawa kina ci, a cikin cikin ki yana ƙara kumbura, lokaci ɗaya sai ki ji alhamdulillahi. So shi kaɗai ke da wannan fa'ida. Kuma mutane da dama waɗanda ke da ƙaramin ƙarfi su sukan yi iya dubara su su aje wannan, za ki ga kullum. Kuma za ki ga mai yawan ma'amala da rogo, to zai wahala ki same shi da irin cututtuka daban-daban. Waɗanda suka ci gaba hatta da miyar rogo suna yi. In kin lura makwabtanmu waɗanda muke tare da su, waɗanda suke noman shi, misali irin ƙasashen Inyamurai da Yarabawa haka, za ki ga kullum a cikin ingantacciyar lafiya suke. Shi suke ɗauka su sarrafa shi domin bai ɗauke da cututtuka da yawa. Kuma shi ba a cika mai feshi ba duk a cikin feshe-feshen da ake ma abinci. Shi za ki ga bai samun feshi, ƙarƙashin ƙasa yake. Sannan kuma saiwa ce mafi yawa, duk abin da aka ce jijiya ce, za ki ga akwai magani a cikinta, domin ta yi ma'amala da ƙasa wadda take ƙasar daban-daban. So wannan shi zai tabbatar miki muhimmanci. Me yasa ake cewa hatta da cikin abubuwan da ake ci na ganyayyaki kamar carrot shine gaba da komai, saboda ƙarƙashin ƙasa yake. To shi kuma rogo ya fi shiga ƙarƙashin ƙasa, ƙasar tashi ma daban-daban take. So yana da fa'ida mai yawa, shi yasa zai yi ƙasa. Inda ake yin dankali ba dole ba ne a yi abin nan rogo. Shi kuma rogo yana iya yin wurin da ake dankali, kuma yana iya yi wurin da yake fadama ne. So akwai bambanci, shi yana son yi ta shiga ne, shi kuma dankali bai da ƙarfin da zai shiga. In aka sa shi wurin da zai abin nan zai samu matsala. Shi ko rogo ko a sa shi a cikin yashi ko a sa shi a cikin fadama, duka yana iya yi. To amma inda ya so kuma ya walaita, yi ganyensa ya saki ganyensa, shine inda ya samu fadama, to anan ya fi yi. Saboda haka a ƙasar fadama akwai fa'idodi da yawa wanda ake hito da su lokacin da ake ciro wannan watan saiwar rogo ɗin. Ganyen nashi ana sarrafa shi, dabbobi ma ba su cika amfani da ganyen shi ba kamar yadda suke amfani da ganyen dankali. Su dabbobi idan kiga sun ci ganyen rogo, to akwai matsala a tattare da su ta lafiya. Saboda haka ɗan adam shi ana buƙatar ya amfani da ainihin ganyen. Akwai waɗanda suka ƙware, in suka yi miki miyar ganyen rogo za ki yi mamaki. To sannan kuma kamar yadda na ce, duk yadda mutum ya kai ga matsala ta watan kansa ta hanji, idan har ana kirɓa masa shi wannan ganyen, ana sa ruwa yana sha, to zai wanke masa duk wani irin datti da wasu abubuwa na virus waɗanda suke ƙanana da waɗanda suke Manya-manya dukkansu zai wanke mai cikinsa. So yana da fa'ida shi kansa ganyen, amma mafi yawa wasu in suka shirya miki miyar ganyen to za ki mamaki. So yana da fa'ida sosai. Sannan kuma hatta da abin da ya shafi ainihin itacen shi, to itacen su kansu suna da fa'ida irin tasu. Ba ma kaɗan ba, yana ɗaya daga cikin wata abin da ke ƙara bunƙasa tattalin arziki, musamman ƙasarmu Najeriya. Allah ya taimake ta akan shi abin da ake kiransa maɗat, shi ne ainihin rogo. Da yana ɗaya daga cikin tattalin ƙarfin arzikinmu, yana ɗaya daga ciki kamar yadda irin su watan ganyen na'ana'a. Ƙasar Egypt abin da ke haɗa mu hulɗa da ita a wancan lokaci, ƙasar Misira kenan, ta hanyar sayan wannan rogon da kuma sarrafa shi ta yi robobi da shi, sannan kuma ta sake turo mana. So wannan yana ɗaya daga cikin babban muhimmin arzikin shi wannan rogo. Watan arziki ne babba wanda kuma kamar yadda na ce miki, bayan yadda za a sarrafa shi, to shi fa abinci ne. Domin daga lokacin da misali da za ki aje watan buhun gero a gidanki, sannan ki aje buhun rogo a gidanki, to wanda da za ki auna za ki ga akwai bambancin watan daɗewa akan garin watan rogo. Saboda shi abu ne sai dai misali wani bi ko da yare ne yanda kiga suna ta sha'awar indomi, da a ce irin yanda da kakanni da iyayenmu suke, to da a ce yanzu ya kamata a ce yaran nan a karkatar da su ga abin da gashi shine arzikin ƙasarsu, shine dankalin rogo. Sai a ce a aje, duk lokacin da aka aje da yaran za a ɗebo shi a zuba, a sa musu shuga, a sa musu madara, za ki ga suna ribibin sha. To sannan wadda take daɗewa ba ta yi girki ba, idan da har za ta aje shi ta ɗan ɗiba ta kaɗa ma yaranta ta sa madara ta ba su suka sha, to za ki ga sun tahi har su daɗe ba tare da sun ƙyamace watan sun damu da aka musu abinci ba. Ya yi shi kuma wannan da yake da tunanin cewa shi ke da saurin dafawa, wanda kuma ba ma mu muke da amfana da shi ba fiye da dankali da muke nomawa, shi za a tau mana da shi, kuma in aka sha ɗan ƙaramin lokaci za ki ji yaro ya ce yana jin yunwa. To amma wannan shi kuma maimakon a ce ana jin yunwa, to sai ki ga baki ɗaya yaron ma ruwa yake buƙata shi kuma ya sha. To haka nan uban yaro wanda ke tunanin hankalin shi zai tafi wani wuri, to ya ƙoƙari da sassafe kawai sai ya ɗan kaɗa garin rogonsa, sannan kuma a ɗan sami madara in yana da hali, in kuma bai da hali kawai ya zuba gishirinsa ya sha. To za ki ga ya daɗe yana shan ruwa. So kuma shan ruwa yana ɗaya daga cikin alamar samun lafiya. So wannan shine babban abin da ake buƙata, in dai ba mai ciwon misali shuga ba, shine ba a ce za a ce tun da yawaita shan ruwa to akwai matsala. To amma ga dalilin da yasa ake shan ruwan, shine dalilin amfani da shi wannan rogon, musamman kuma da aka haɗa shi da ita kanta gyaɗa. Kin ga ita kanta sinadari ne wanda ke ɗauke da ƙarin lafiya da kuma gyara jini, to sai kuma aka haɗa da shi. Sannan kuma aka zo aka ƙara da madara, wanda ita kuma sinadari ne wanda ke ba da watan ƙarfin abinci da kuma riƙe abinci. So wannan kin ga idan da dama, maimakon duk waɗancan abubuwan da ake haɗawa, kuma ya fi arha haka in muka kamanta da shi indomi misali, ya fi arha. So amma duk da haka wannan wani abubuwa ne wanda misali iyayenmu suke yi, yanzu su kuma na yanzu sai suka ga kawai indomi ya fi sauƙi. To amma mu kuma da sai aka ga
Ya kai ɗan uwa, idan yanzu ka fara shigowa wannan shafi namu, ka yi ƙoƙari ka yi mana subscribing, sannan ka danna maɓallin nan da ke nuna alamar ƙararrawa domin dacewa da dukkanin bidiyon da muka saka a cikin wannan shafi. Sannan yan uwa, kada ku yi kasala, ku yi ƙoƙari ku yi sharing wannan bidiyo domin sauran al'umma su amfana su kuma ƙaru da irin ɗimbin ilimi da alkhairin da ke cikin wannan karatu. Akramakallahu, bismillah.